ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka a wannan safiya na Asabar 29 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wacce kuma ta dace da shekara a da kwanaki 27 a cikin watan 8, watan Agus, shekara 2022 miladiya in ya tabbata. Wannan shine zama na biyu wanda za a gabatar. A jiya an gabatar da darasi na maza wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, masallacin Sallama Biyu a cikin wannan gari na Obajana, wanda yau kuma za a gabatar da zama na biyu ga ainihin iyaye mata. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu abinda malam zai karantar da mu. Kamar yadda aka ja hankalin iyaye game da ainihin ba da kulawa da mahimmanci da nutsuwa domin a samu fa'idan da ya kamata a samu. Waɗanda suke da yara, ba za a hana ku zuwa makaranta ba, amma in an san yaron ba zai ji magana ba idan aka riƙe shi, to a koma baya saboda ba yaron lokacin da ya kamata ba su. Kun ga lokaci ya riga ya yi nisa, ya kamata a ce yanzu ana shirin tashi ne ma. Da fatan za ku ba da dukkanin haɗin kan da ya kamata domin a samu fa'idan da ya kamata a samu cikakke. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ma malam jagoranci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yadda za a fara lafiya a kammala lafiya. Akarmakallah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna farawa da godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan, ko wanda aka fi sani da masallacin Sallama Biyu, ko masallacin sunna kenan. Eh, masallacin sunna. Allah ya sa albarka. So muna gode wa Allah akan wannan baiwa da ya mana kuma ya tara mu a wannan wuri domin tattaunawa akan matsala daga cikin masail na addini. Kasancewar ba a ba da wani maudu'i ba, to sai na ga cewa iyayenmu mata, wato kuna da kirki sosai, kuma duk lokacin da aka yi wa'azi kuna ɗauka sosai, abin yana ƙara muku ƙwarin gwiwa. To sai na ga abin da kuka fi aikatawa, bari a ƙara muku jari da ƙwarin gwiwa a kansa, shine magana wannan hijabi da kuke sanye da shi, musamman ma wato ma'an niqab ash-shar'i. Shi dai hijabi a tashin farko malamai suka ce hijabi ya kasu gida biyu. Akwai hijabi na jiki, akwai hijabi na gidaje. Muna ganewa? Hijabi ya kasu gida nawa? Hijabi, ma'anan hijabi ba shine kariya ba, ba shine sutura ba. To akwai sutura ta gidaje, akwai kuma sutura ta jiki. Su kowane musulunci bai bar shi ba sai da ya tattauna a kan shi. Amma a gurguje mu fara da hijabi na gida, domin matayenmu Kuna buƙatar tsare gidajenku da kyakkyawan tsari, musamman yanzu Allah ya kawo mu wani zamani da ake samun matsaloli na gane-gane. Akwai matsaloli na me? Na gane-gane da 'yan leƙe-leƙe. To wannan ya sanya dole sai mun ɗauki wasu matakai masu ɗan tsauri-tsauri fiye da na da, kuma mun lura da su. Wasu gidaje za ka samu gida ne na haya, ko mutum yana zaune a gidan haya tare da wasu mazajen. Duk da alhamdulillah an fara wayewa, in za a yi gidan haya sai ga kowa da yankinsa. Wannan ci gaba ne da wayewa da ta yi daidai da tsarin Islama. To alhamdulillahi, tunda ana samun kai cikin gidajen haya, ana samun kai a cikin wuraren da ba haka ake so ba, amma dai hakan ya samu. To abin da ya samu da shi ake mai, da shi ake aiki ko? To za mu fara magana akan alisti idanu wa adabi dukhul fil buyut wal amri bil hijab, neman izini da kuma ladubba na yadda ake shiga gidaje. Jama'a muna fahimta? Ladubba na yadda ake shiga ainihin gidaje. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratun Nur aya ta 27 zuwa da 8 yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, kada ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini, har sai kun yi sallama. Wannan shine dokar da Allah ya bayar. Wasu mutane akwai su da ƙoƙari malam, za ka ga mutum ƙato da shi ya faɗa tsakiyar gida sai ya ce wai salamu alaikum, kuma tsakiyar gida yake. Ai da ba kai sallama ba, kawai an san cewa ba kai sallama ba. Bayan ka riga ka shiga gida, sallama ba ta da wani amfani. Ana ganewa? Duk wanda ya shige mutane cikin gida, to dan ya yi sallama, sallamar ba ta da wani amfani, kuma babu alkhairi cikin abin da ya aikata. To kaji kenan, ko da ƙanin mijinki ne, ko da ɗan uwan mijinki ne, ko da wani naki ne, kai ko da ƙananki ne, idan ba ke kaɗai ba ce wurin mijinki, baya halatta ya shigo ya ga sauran matan. Jama'a kuna ganewa? Kina aure da miji, ku biyu ne ko ku uku ne ko ku huɗu ne, idan ƙaninki zai shigo sai an bi ƙa'idojin addini. Jama'a muna gane wannan? Yana daga cikin wajibai. Wasu mataye suna ganin cewa ai ba komi, ai ni mace ce. Sai ka ga mace tsakiyar gida ko ta haɗa sallama da shigowa a tare. Wannan ta saba Alƙur'ani. Ta shigo cikin gida sannan ta ce salamu alaikum a cikin gidan mutane. Jama'a, wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda shari'ar Musulunci ta yi ƙa'ida, namiji kada ya faɗo miki gida sai ya yi sallama, an nemi izini, saboda tsare mutuncinki ko? Yau bisa ƙaddarawa a matsayinki na matan aure ko budurwa, sai kika faɗa gidan wata ba tare da neman izini ba don kina ganin ƙawarki ce. Da kika faɗa sai kika tadda mijinta da ɗan gajeren wando. An samu ci gaba ko? Kin gano abin da ba aike ki ba ko? To kin samu yadda kike so yanzu kenan. Eh jama'a, kuna gane magana? Duk abin da Allah ya faɗi akwai hikima. Ka gano ko baka gano ba, amma akwai mai, akwai hikima. Ashe yadda aka hana namiji shiga gida, mace ma an hana ta mai shiga gidan da ba nata ba, domin nassin Qur'ani: la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum.
Kada ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini, kun yi sallama. Tsarin yadda ake yi, idan ka zo gida, kar ka tsaya daura da gida kana ganin cikin gidan. Ke kuma matar gida, idan kina aiki kusa da ƙofar gida, to ki tabbata jikinki rufe yake. Don akwai matan da ba su damu da kansu ba, wanda ake ce ma 'yan lamubalatu, 'yan halin ko in kula, I don't care attitude, halin ko in kula, ba ta damu da kanta ba. Jama'a, duk yadda kuke ganin cewa mace ta kai ta kawo, idan aka ce mace ta mai da kanta wata ballagaza, to dai za ka gabata da mutunci har a wurin mijinta, saboda ba wanda yake so ya ga matarsa, kowa na ganinta, kowa ha wannan mata ba ta yi ba, sai dai ya yi maneji, ila ita kenan. To kaji kenan, ya ku ‘yan uwa mata, ku sani yadda doka take akan maza, haka nan take akan ku. Ba za ku iya shiga gida ba har sai kun nemi izini, kun yi sallama, ainihin kun nemi izini. Ya za ku yi? Da ka zo ƙofar gida sai ka ce assalamu alaikum, sai a ce wa alaikumussalam, sai ka ce a adkhul, na iya shigowa? Sai a ce eh, shigo, ko kuma a ce a'a. Me yasa aka ce a'a? Mutum ne bai saka riga ba. Mutum na iya zama gidansa ba riga, ana ganewa? Mutum daga shi sai matarsa yana iya zama gidansa ba ya da riga, kuma ba laifi yayi ba. To kaji, to sai ya ce in shigo, sai aka ce a'a, ana nufin a bari a ɗan shirya a kimtsa. Jama'a, muna gane wannan? Don kana iya faɗo wa mutum ba bisa ƙa'ida ba ka ga yana canja kaya, ko ka samu mutum ka shigo ba bisa ƙa'ida ba ka same shi cikin wani hali. Jama'a, muna gane wannan? Akwai abubuwan da ba za su faɗu ba, amma dai muna da ainihin a cases da yawa a ƙasa. Irin wannan ya faru. Wani bawan Allah ne yake mani wannan bayani, ya ce wani lokaci da sanyin safiya ƙanin matarsa ya zo gida, to kuma ƙanin matar shi ma ƙanin matar baligi ne, ana ganewa? Da ya shigo gida sai bai bi ƙa'idar ƙur'ani ba, ya shigo kamar maciji, ba sauti ko ba abin da aka ji. To dai da ya faɗo ɗaki, to sai ya ga abin da ba a so ya gani. Jama'a, muna gane wannan? Sai ya zo ya tadda su a cikin wani yanayi da matar da mijin. Jama'a, muna fahimta? Abu ya yi kyau? Eh, ya yi kyau. To dai idan ba a bi Allah ba, abin da ake gani baya kyau. Jama'a, muna gane wannan? Ai yana ganin cewa shi ƙananta ne, ita kuma yayarsa ce. To ko da ƙananta ne, akwai halin da bai kamata ya ganta ba. Kwalliyarta zai gani in ta yi kwalliya, don ba zai aure ta ba. Muna ganewa ko? Akwai abin da zai gani, zai iya ganinta da riga da zane kawai, ko ta ɗan saka wando ya ganta, duk ba matsala. Amma fa idan aka ce an kai lokacin da aka cire riga, to ko ƙaninta bai kamata ya ganta a wannan halin ba, domin baligi ne, ita ma baliga ce. Shi yasa yau babu inda aka fi samun zinace-zinace face tsakanin ƙanne da yayye a cikin gidaje. Mata, sai kun sanya idanu. Ana ganewa ai? ‘Yan mata ne kikin kikin a gida ba aure, samari kikin kikin a gida ba kuɗin aure. Sai a samu me? Sai a samu wasu ayyukan da ba a sa su ba. To Allah ya gyara zukatanmu. Kenan idan za a shiga gida sai an nemi izini, kuma sai an yi sallama. To sai Allah ta'ala ya ce idan ba ku samu kowa a gidan ba, ku shiga. Idan ka fada gidan mutum baya nan, kafin ka zo ɓarawo ya zo ya mai sata, kai kuma da ka zo sai ka shiga. To idan kana jin karin magana da Bahaushe yake cewa ka taki sahunwa ɓarawo, ko ba haka ba? Shi da sata, kai da biya. Ko da ya ji kunyar ka bai ce ka biya ba, yana kallon ka da abin a matsayin wani ɗan ɓarawo ɓarawo. Kuma ba abin da ya jefa ka cikin wannan hali sai rashin bin dokar Allah. To kaji, idan Allah ya ce a bari, a bari. Sai ce wa idza qila lakum irji'u Farji'u. Idan aka ce ku koma, in shigo, a'a, koma, sai ka koma. Ce o wai ni in je gidan wane mai sallama in ce in shigo, ya buɗe baki ya ce mun wai in koma. Eh, a'a, ba za a ce ka koma ba. Kai wane ne kai? Eh, gidanka ne? Haba jama'a, mu riƙa ba juna uzuri. To kaji, ka zo ka samu mutum yana tsakiyar soyayya da matarsa, yana ta soyayya, yana samun lada, sai ka zo ka dame shi. Dama ba ka yi booking appointment ba. Assalamu alaikum, alaikum assalam, in shigo? Sai ce a koma, yanzu busy. An gane ai? Yauwa, ina busy. To kaji, kai baka san busy ba. Mutum yana cikin soyayya da matar shi, ka zo mai, kuma kai baka gaya mai za ka zo ba, ka zo ka dame shi. Musamman idan aka ce maka taran dare yayi, lokaci ne na mata. To Allah ya gyara zukatanmu. An samu hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa kuntu jalisan bil Madinati fi majlis al-ansar. Wata rana, wato ko wata rana ina zaune a wani majalisi na Ansarawa, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo mana fazi'an maz'uran, a ruɗe, hankalinsa a tashe. Muka ce, me ya same ka? Ya ce, inna Umar arsala ilayya an atihi, Umar ya aiko in zo. Fa ataitu babahu fa sallamtu thalathan falam yarudda alayya. Umar ɗan Khattabi ya aika in zo, na zo ƙofar gidansa na yi sallama uku bai amsa ba. Farajatu, sai na koma. Faƙale ce, ma manaka an ta'tiyana, me yasa na ce ka zo baka zo ba? Qultu, sai na ce, inni ataitu, ai na zo ƙofar gidanka, fa sallamtu ala babika thalathan, na yi sallama guda uku, falam yaruddu, babu wanda ya amsa man wannan sallama, sai na koma. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine karatu, ana ganewa? Yace annabi ya ce, idza sta'adhana ahadukum thalathan, idan ɗayan ku ya nemi izini sau uku, in shigo, shiru, in shigo, shiru, in shigo, ya ji shiru har sau uku, falam yu'zallahu, ba ba shi izini ba, falyarji, maza ya koma. An gane magana? Falyarji, maza ya yi mai, ya koma. To kaji, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6245, yana nan cikin Muslim hadisi na 2153, yana nan cikin Sahihu Abi Dawud hadisi na 5180, da dai sauran littafai na malamai. Wato Qais ibnu Sa'ad ibnu Ubada ya ce wata rana manzon Allah ya zo gidana, faƙala ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi na zuwa gidan sahabbansa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ya sallama ya ce farad da Sa'adun raddan khafiyan, sai Sa'ad ya amsa sallaman nan amsawa ‘yan kaɗan. Ana ganewa? Wato bai amsa yadda annabi zai ji ba, har sai da annabi ya yi wannan sallama sau uku. Da annabi ya ji ba amsa ba, thumma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya koma ina? Annabi ya koma gidansa, ya tafiyarsa. Ya ce sai na bi annabi da gudu, na ce, ya Rasulallah, inni kuntu asma'u taslimaka, sallamar da kake yi ina jin ka fa, ba wai bana ji ba. An gane magana shi? Sadda kake sallama duk ina jin ka, wa aruddu raddan khafiyan, ina amsawa ƙasa ƙasa, bai bana daga murya, ina amsawa mai ƙasa ƙasa. Sai yake cewa litukthira alaina minas salami, dan ka yawaita mana sallama. Ma'anar sallama shine Allah ya amintar da ku, ko Allah ya amintar da ku. Annabi yana mashi addu'a, kuma addu'ar annabi karɓaɓɓa ce. Annabi yana addu'a Allah ya amintar da ku, yana cewa amin, Allah ya amintar da ku, amin. Don haka ya bar annabi ya ci gaba da yi, kuma annabi ya ta yi har sau uku. Daga baya sai annabi ya koma. Me wannan hadisin yake koya mana? Idan kai sallama ɗaya, biyu, uku ba amsa ba, ka yi me? Ka koma. Malam, wani idan ya kama dukan ma ƙofar gida, yadda ka san ka ci bashin shi. Ana ganewa? Babban matsala da al'ummarmu take fama da shi shine jahilci.
Kuma al'ummar ta ƙi yadda cewa tana fama da ciwon jahilci da rashin bin shari'a da son zuciya. Rashin bin shari'a da son zuciya. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Anas ɗan Malik, hadimin manzan Allah. Anas ba? Anas ɗan Malik, hadimin manzan Allah, wanda ya fi kowa sanin sirrin annabi. Ai an gane, ya fi kowa sanin sirrin manzan Allah. Anas ɗan Malik ya ce akwai wasu sirrori na annabi wanda zan tafi da shi kabari ba wanda ya sani, hatta matan manzan Allah. Eh kai malam, wasu yara sun yi, an yi sa'a su. Yaro ne ɗan ƙarami, ɗan shekara 10 kacal, aka kawo shi gidan manzan Allah. Ya rayu da annabi shekara 10, da annabi ya rasu yana da shekara 20. Ana ganewa? Amma ya san abin da ake ce ma aje sirri, ya san abin da ake cewa mai ajiye sirri. Ya ce akwai sirrin annabi da matan shi ba su sani ba, ni zan tafi da wannan sirrin kabari. Yaya iyaye mata, kun samar da irin waɗannan yaran? Ku tambayi kanku fa. Wannan yaron mahaifiyarsa Allah ya yi mata wayau, mace ce mai wayau. Kun san ba wai mai wayo ita ce wadda take iya sanin yadda za ta cinye kuɗin cefane da wannan, ba mai wayo ba ce. Mai wayo ita ce wanda take iya ƙero yaron da zai zama hadithul majalis, yaron da ake magana shi a ko'ina, kamar yadda muke magana Anas yanzu. Mace mai wayo kenan. Annabi ya zo Madina, wannan ya kawo mai kyautar kaza, wannan ya kawo kyautar kaza. Ta duba ta gaya za a yi ta amfana da zuwa annabi. Ta ce bari ta yi wuf ta ɗau ɗanta ta kai shi gidan annabi. Aiko sai ta ɗauke ɗanta Anas ɗan Malik, sai ta kai shi gidan manzan Allah. Ta ce ya Rasulallah, ma min baitin fil Madina illa wa qad athafaka bi tuhfatin. Babu wani gida a Madina face ya maka wata kyauta. Wa inni la ajidu ma utifuka bihi, ni ban da abin da zan maka kyauta da shi ghaira ibni hadha. Kun taba jin an yi kyautan mutum? To yau kun ji. Ta ce ban da abin da zan baka kyauta sai ɗana. Ga ɗana na baka shi kyauta, fa khudhu, karɓe shi ya Rasulallah, falyakdimuka ma shi'ita, ya ci gaba da yi maka hidima har zuwa lokacin da kake so. Aiki ba salari, ba albashi, ya taima wahala. Wannan shi ake kira mai ƙwaƙwalwa, shi ake kira mai ƙwaƙwalwa, talent, basira. Mace mai basira ta ɗauki ɗanta ta kai shi, ta kau da kai, ta kai shi makaranta. To wannan yaron da kuka gani, Anas ɗan Malik, ko bayi annabi zai je sai ya kai wa annabi abin nan buta ya dawo. Kun san ribar da ya ci? Eh, wata riba ya ci. Da aka tashi za a biya shi albashin aikinsa gaba ɗaya, wata rana sai annabi ya dafa kansa. Annabi ya ce ya Allah, wannan yaron yadda ya mani hidima, ya Allah ka tsawaita rayuwarsa. Ana ganewa? Ya Allah ka tsawaita rayuwarsa. Ɗaya kenan ko? Na biyu, ya Allah ka bashi yawan dukiya. Na uku, ya Allah ka bashi yawan ‘ya'ya. Addu'a nawa? Uku. Kowace kuma Allah ya karɓa. Anas ɗan Malik ya fi shekara 100 a duniya. Shekara nawa? 100. Ina jin daɗin yin magana kan Anas ɗin nan. Ya fi shekara 100 a duniya. Anas ɗan Malik. ‘Ya'yansa da suka riga shi mutuwa sun fi yaro 100. Kuna ganewa? ‘Ya'yansa da ya birne su sun fi yaro 100. Anas ɗan Malik, kowace gona ana girbi sau ɗaya a shekara, gonarsa ana girbi sau biyu, kuma ba ya da lokacin fidda zakka. Idan wannan wata aka fidda zakka wata dukiya, wani watan za a fidda ta wata dukiya, wani watan za a fitar da ta wata dukiya. Ba talauci a gidan Anas ɗan Malik. Jama'a, ya ci riba ko bai ci ba?
Mahaifiyarsa ta ci riba ko bata ci ba? Yana daga cikin wanda ba ɗan gida ba, bi ma'ana ba dangin Annabi ba ne shi, amma tare da shi aka yi wa Annabi wanka. An gane ai? Yana cikin waɗanda aka ba su dama suka shiga inda aka yi wa Annabi wanka kuma aka yi aikin da shi. Yana cikin waɗanda aka birna Annabi da shi. Jama'a, muna ganewa ai? Shi yasa irin waɗannan waliyan Allah, idan ka taɓa su sai Allah ya wulaƙanta ka, kamar yadda Abdul Jabbar ya taɓo Anas ɗan Malik. Allah bai wulaƙanta shi ba? Allah ya wulaƙanta shi. Wallahi da Abdul Jabbar mutumin kirki ne, abinda aka yi masa malamai ba za su yadda ba, wallahi ba za su yi shiru ba. Amma da yake ya taɓo bayin Allah mutanen kirki, sai Allah ya wulaƙanta shi. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ba da amfani cikin wannan addini, kuma ya fito daga gidan da ya samu kyakkyawar tarbiyya. To shi yake ba mu labari, yake cewa wata rana Umar ɗan Khattabi ya cewa manzan Allah, shi Umar mutum ne da Allah ya masa zafi, kuma zafin mai amfani. Ana ganewa? Yawwa, ko yanzu ne mutum ya zama kamar talo-talo a gidan shi, an gane ai, an samu matsala. Dole sai ana ɗan zara idanu. Yawwa, in ba a yi ina abu zai yiwu? Na dai san ku ba kwa ciki nan, ina sa ran haka nan duka ku ban da ku. Amma Allah shiga ta malam, mafi yawan mata suna sa hijabi da niƙabi ne dan dole, domin dole, ba wai suna son su sa hijabin ba, ba suna so su sa niƙabin ba, tilasta su aka yi. Eh, amma ban da waɗannan. Eh, ina sa ran haka. Eh, mata da yawa idan za a bar su sun fi so su buɗe fuska. Mata da yawa idan za a sa musu ido, to ƙarshe da gyale za ta riƙa yawo. Wata ma ba zane, ka gama tana yawo ba hijabi kamar tunkiya. Abu ya baka mamaki, ka rasa yadda aka yi haka. Eh, Umar ɗan Khattabi akwai kishi, ya ce, ya Rasulallah, ya da kulu alaikal baru wal fajir, kowane irin mutum na shiga gidanka, mutumin ƙwarai da mutumin banza. Falau amarta ummahatil mu'minina bil hijab, kafin Allah ya saukar da hijabi, da za ka umarci matanka su sa hijabi ya Rasulallah, ba mu jin daɗi a ce kowa ya shiga cikin matanka, abun baya mana daɗi, a yi magana ya Rasulallah. Allah ya saukar da ayar hijabi. Wani irin hijabi aka fara saukarwa? Allah da ya tashi sai bai saukar da hijabin jiki ba, sai ya fara saukar da mai hijabin gidaje. Ana ganewa? Allah tabaraka ta'ala ya fara da mai hijabin gidaje, saboda a fara rufe gidaje. Shine waccan aya, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu, har zuwa ƙarshe. To wannan kenan. Ya ku ƴan uwa, wata rana Anas ɗan Malik shi yake ba mu labari, lokacin da aka ba Annabi Zainab, Zainab ko aka aura wa Annabi Zainab. To kaji wannan aure, me yasa ya ce aka ba Annabi kyauta? Domin Allah ya ɗaura auren, shi ya biya sadakin. An gane ai? Yawwa, ai kaga shi yasa Zainab wata rana da Aisha take ɗan taɓa su, mata ku natsu, ni kaɗai ce Annabi ya aure ni ina budurwa, dukkan ku gaba ɗaya zawarawa ne. Zainab ta ce gaskiya ne, ni ma ni kaɗai ce Allah ya ɗaura aure na daga sama, ni kaɗai ce, ba wanda aka kira. Allah ya ce zawwajanaka ha. An gane ai? Kaga an yi mai 1-1 kenan, hadhihi bitilka, eh, 1-1 kenan. Ni kaɗai ce Allah ya ɗaura aure na. Yauwa, babban shaida mala'ika Jibrilu, domin shi ya zo da labarin ko falamma qada Zaidun min hawa taran, ya ce me zawwajanaka ha. So kaga Zainab kyauta aka yi wa manzan Allah. To lokacin da aka ba shi kyautar Zainab, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya abinci, aka gayyato mutane, qa'adu ya tahaddathun. Ka san idan kana so ka sha labari na baɗin baɗaɗa, Ka yi abinci mai daɗi ka kira mutane. Wani zai baka labari tun yana yaro inda ya ƙoshi. An fahimta ai? Shi yasa akwai sirrin da mata ba su gano ba, kuma ba mu so su gano da wuri sai zuwa gaba. Eh, sirri ne mata ba su gano shi ba. To kaji, mutum a bashi abinci mai daɗi ya ci ƙoshi, ai za a sha labari da ina da ina yake shiga. In ma yana neman aure kila ya gaya maki. Eh, yawa, wai wani sabon aure ne aka fito da shiga bata malam kwanan nan, wato kamar ba duniyan nan nake ba. Wai wasu mata ne, mutum zai je ya ƙara aure, matarsa bata sani ba, sai ya zama ita wadda ya aura sun yi ƙa'ida, zai wuni a wurinta, zai kwana a wurin wannan. Eh, zai wuni a wurin wannan, zai kwana a wurin wannan. Yawwa, to gata malam, sai ku zo ku yi mana fatawa halaccin wannan. Eh, ita dai wannan matar taka tana da kwanakinta awa 24 ko awa 48, haka ne? Matukar ba aiki ka je ba, cikin menene? Cikin kwananta ne. To yanzu ka je ka ba wata, kuma aure ne, kuma auren yayi ya ɗauru. To yanzu wannan murɗaɗɗen hukunci ga ta mala, ya za a yi?
Me ya kawo haka?
Tsoron matan ake ji. Eh, tsoron kuwa ake ji, sai aka bullo maku ta bayan gida. To kaji, tsoron matan ake ji. Mutum yana jin tsoron matarsa, don haka ya ji ya auri wata cikin sirri. Ai malam, akwai abin da zaka sirranta a duniya amma ban da aure. Eh, zaka gama tsalle-tsallenka da wutsul-wutsul ɗinka dai, dole ka dawo ka bayyana. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. So ala ayi hal, a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane. Da suka zo sai suka yi tafira. Annabi ya tashi ya fita, ko sa biyo shi a fita, yana so ya dan gana da amarya. An gane ai? Idan Annabi ya fita sai su zaman su suna fira, idan ya dawo su ci gaba da fira, an jima ya tashi ya fita, suna nan dai suna fira. To dai abin da ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan nabi, ko kar ku shiga gidan Annabi sai dai idan an kira ku ku ci abinci ko wani dalili. Amma in ba haka ba, shiga gidan Annabi ma an hana. Sai yake cewa idan kun zo kuna cin abinci a gidan Annabi kuma kun gama cin abincin, to maza ku yi waje, kar ku ci gaba da fira. Eh, an gane ma'anan? Kar ku ci gaba da mai hira. Wannan ita ce abin da ke so in kawo mana. Ko da yake na san 'yan boko suka fi yin wannan. Ina mamaki mutumin da zai je ya shigo da namiji, a zo a aje teburin abinci, i kira matarsa ta kawo abinci, a zo a zauna a ci. Wannan daga wani addini? Eh, sai dai ta aje muku abincin, ku zo ku gan shi, ku zauna ku ci ku tafi. Eh, a to malam, idan ta sa hijabi fa? Wai dole sai wani ya gama ta wani? Wai ganin matarka, in na ga matarka, amfanin me zai mani? Eh, amfanin me zai wa matarka? Ko kana so ka gwada man doguwa kake aure, ko sai ka gwada man gajera kake aure? Jama'a, wannan ba fitina ba ce? Wannan abun ba addini ba ne. Ba buƙatar in zo gidanka ga matarka, ba buƙatar haka ne. Ni ma ba buƙatar ka zo gidana. Je ka ji da abin da ke gabanka, ni ma in ji da nawa. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan yana daga ciki. Idan muka tafi a gurguje, wannan aya wadda muka ji an karanta yanzu, a ƙarƙashin wannan aya malamai sun fitar da matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko dai shine hijabi. Matsala ta biyu, ana magana ne da matan manzan Allah kai tsaye. An gane wannan ko?
Sai matsala ta uku, hukuncin hijabi. Malamai suka ce wujubul hijabil kamil, wajibi ne mace ta sa hijabi cikakke. Ana ganewa ai? Mace ta sai atamfar 10,000 ta kasa siyan hijabin 10,000. Sai ka ga hijabi rabin jiki ya tsaya daidai ƙugu. Kaji wannan ba hijabi ba, kyalle ne kawai kika rataya. Wajabcin cikakken hijabi, shi ko wannan hijabin ga yadda yake, wanda zai zama kamil, ya rufe sa'irul badan ma'a qita'il wajhi wal kaffain. Hijabin da zai rufe miki jiki gaba ɗaya, ya hada da fuska da matafin hannun duka, a daina ganin ki gaba ɗaya kif, gaba ɗaya ya zama ba a ganin ki gaba ɗaya, saboda ganin ki ba ya da amfani. ‘Yan uwa mata, kuna ji na? Idan ba ga mijinki ba, ganin ki bai da amfani ga wani namiji, illa ki zama mushi mai fitina. Kun san daga cikin matsalolin da suke damun mu hada yawan zinace-zinace da matan aure, haka ne ko? Idan da matan auren ba su tallata kansu ba ta hanyoyi daban-daban, da haka ba ta faru ba. Menene amfanin wani namiji ya ganki? Har yau na tambayi mata, kuma ina tambayar ku, don Allah, wadda ta san wani amfani guda da ake samu idan wani namijin da ba mijinta ba ya ganta, don Allah a taimaka man da wannan amfanin. Wata fa'ida, wala Allah ni ne ban gane ba, ko karatu na bai kai a wurin ba, na yadda. Idan akwai fa'ida wanda namiji, wato mata ko kuma mazan ke samu don wani namiji ya ga matarka, ina so a kawo mani. Allah ya gyara zukatanmu. To dai wannan kenan. To mu je. To ‘yan uwa, na san an jima kaɗan lokaci zai taɓa mu. Akwai abin da nake so in muku magana a kai, daga baya na dawo nan. Shine abu na ƙarshe, ko ka ce kusan ƙarshe, zan tsallake komai. Sharaɗin hijabi a musulunci. Sharaɗin me? Hijabi a musulunci. Malamai suka ce hijabi a musulunci yana da sharuɗa kamar haka. Na ɗaya, an ya kuna hijabu satiran li jami'il badan. Hijabi dole sai ya rufe jikin mace gaba ɗaya. Ashe baya halatta ki sa hijabin da za a ga zanenki. Na jin ba ku fahimce ni ba. Baya halarta ki sa hijabin da zai bayyana kalan zanenki, domin zanenki kwalliya ne. An gane ai? Don me kika sa zane? Ba don kwalliya ba? Kowa ya san kwalliya ce. Hijabi dole sai ya rufe jiki gaba ɗaya, saboda faɗin Allah da ya ce yudinina alaihinna min jalabibihinna. Wannan jumla malamai a kanta suka kai suka kawo, har ma littafai aka rubuta akan wannan jumla, yudinina alaihinna min jalabibihinna, akan jilbabu. To kaji. To sai na biyu, an yakuna kasifan ghairu raqiq. Hijabi dole ya zama yana da kauri, yadi mai kauri, ba yadi mai laushi-laushi ba. Jama'a kun bayanci wannan? Yana da kyau wannan gaba ku rubuta. Sharaɗi na farko, hijabi ya rufe jiki, ya zama ba a ganin ko da tufafinki ko ta ina, tun daga sama har ƙasa kif. Idan da kuna ganin matan Afghanistan da matan Pakistan, za a ga mace yadda ka san kwando yana tafiya, ko ba ka suke ba? Wannan shine hijabin shari'a. Sharaɗi na farko kenan fa. Kuma wannan bai wadatar ba, akwai na biyu. Sharaɗi na biyu, ya zama yana da kauri ba mai laushi ba. Li'anna al-gharad min al-hijab as-satru. Manufar hijabi shine rufe jiki. Shine me? Rufe jiki. In za ki rufe jiki, ki rufe kif, shine manufa. Fa idza lam yakun satiran, Idan bai rufe jiki gaba ɗaya ba, la yusamma hijaban, ba a kiran shi hijabi. Me yasa? Li'annahu la yamna'u ru'ya, baya hana a ganki. Idan bai hana a ganki ba, bai zama hijabi ba. To kaji, kuma sannan baya hana annazar, kallo. Wata rana Asma yar gidan Abubakar ta sanya wani hijabi ɗan ƙarami, da Annabi ya ganta tana gaida Annabi, sai Annabi ya kau da kai. Ana ganewa? Annabi ya kau da kai, ya ce ɗaya daga cikinku ya ku mata, idan ta balaga bai halatta a ga komi a jikinta sai dai ko fiska ko hannu, shi ma a gida banda waje. An fahimta ai? Ni abin da na sani a dai makarantar da na tashi tun ina yaro haka ɗan ƙarami, na san cewa magana ce guda ɗaya ake da ita a makaranta: niƙabi dole ne, dole. An gane ai? Duk waɗannan yaran ku riƙa sa musu niƙabi. Kun san dalili? Don su saba, don su yi mai wai abin da wasu suke cewa, wai idan mace na sa niƙabi budurwa, wai yaushe za a ganta a aure ta? Ke kin isa ki zaɓa wa kanki miji? Ba ke za ki zaɓa mata miji ba. Wa zai zaɓa mata miji? Allah ne. Idan Allah ya tashi kawo mijin ma, mijin mai niƙabi daban yake. An gane ai? Idan Allah ya tashi kawo mata miji sai an sha mamaki, ƙarshe sai an mata hasada. Wadda take yawo a titi nawa ce ga ta nan kama akuya, ba aure. Wata ma talla take, tana wuni cikin maza, ta gogi wannan ya goge ta, ko ba haka ba? Amma ba mijin. An ce miki kowane irin miji ake nema? Sai dai ta samu namiji amma ba miji ba. Ta iya samun namiji amma ba miji ba. Ka san namiji daban, miji daban. Wannan karatun kuma dogo ne, yana buƙatar fassara. Allah gyara zukatanmu. Yaran nan ƙanana duk ku sa musu niƙabi su saba. A nan ne za mu ga yara ƙanana duk ga sunan da niƙabi. Mu tuntuni aka saki magana guda ƙaulan wahida, mu dai a gurinmu, ba mu ce wasu ba dai da su ɗauka, mu a gurinmu niƙabi wajibi ne. Mu a gurinmu haka yake. Yawwa, in dai ba ranar Juma'a ba da aka buɗe masallaci, kowace tana iya zuwa. Daga baran nan ba wanda za ka gani ba niƙabi a bata ta shiga, bai yiwa. Sai dai ta yi haƙuri ta tafi, don ba mu da buƙata mu ganta a nan wurin, ba mu son ganinta. An gane ai? Ba ma so mu ga fuskarta, ta je ta rufe fuska kafin ta zo, saboda dai matar wani ci, ba mai buƙatar ganinta. Mu yi abin da za mu zanna lahiya. Allah ya gyara zukatanmu. To sai gaba ta uku, ku ji wannan da kyau. Daga cikin sharaɗin hijabi na uku, Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, kada hijabi ya zama kwalliya. An gane ai? Yanzu wai wani irin hijabi ake yi mala, kala kala. Ka ga hijabi kala kala, shi ba baki ba, shi ba fari ba, shi ba ja ba, kowane wani hijabin ma fulawa fulawa gare shi. Ko wannan ba hijabi ba ne, ba ruwan musulunci da shi. Ba ruwan musulunci da shi. Kada wannan hijabin ya zama kawa za alwan, yana da launi kala kala, jazzabatan yalfitul anzar. Kada hijabi ya zama yana attracting, yana janyo hankalin maza. Ba a son hijabi mai janyo hankalin maza. Jama'a kuna fahimta? Sharaɗi na uku, kada hijabi ya zama launi-launi, yana janyo hankalin maza. Abinda ake so, idan hijabi baƙi ne baƙi ne, idan fari ne fari ne, idan ja ne ja ne, idan bulu ne bulu ne, haka dai. Jama'a mun gane? Ya zama kala nawa? Kala ɗaya. Shine wanda ake ce ma hijabi. To kaji, saboda Allah ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kar mace ta bayyana me? Kwalliya. Ba a son mace ta bayyana kwalliyarta. To sai kuma gaba ta gaba, an yakuna fadfadan ghairu dayyiq. Kada wato hijabi ya kasance mai balan-balan.
Mai faɗi, mai yalwa, ba tsukakke ba. An gane ai? Ka san akwai wani hijabi da ake kawowa, wai an yo shi ne kawai kamar riga, sai mace ta sa ta fito da hannu. Wannan riga ce kawai, tana yawo ne da riga a titi ba hijabi, saboda dai tana fitowa an san siririya ce, an san mai ƙiba ce, an san kaza ce. Ana ganewa ai? Wannan hijabin yakan gwada abin da ke gaban mace, yakan gwada abin da ke bayanta. Dama don me Allah ya hana? Domin kada mace ta bayyana ga namiji. Ba shi da dalili ba? To kuma idan wannan dalili ya kau, abin da ake neman ba a samu ba. Jama'a, mun gane maganan? Don haka hijabi dole ya zama yana da yalwa, ya zama bululun bululun, ba wai hijabi ɗan tsududu ba, ya zama babba sosai mai faɗi, haka ake so. To kun ji iyaye mata, haka ake so. Kar a zama ya shifu anil badan, hijabi yana nuna fatar jiki, ba a so. Ya shifu anil badan wala yujassimu al'aura, kada ya zama hijabi ne da ke nuna al'aura, yana gwada jikin mace ana gani, ba a son irin wannan. Wala yuzhiru amakin alfitna fil jism, kada ya zama hijabi na gwada wuraren fitina a jikin mace. Kai ka san akwai inda za ka gani a jikin mace ba za a kwashe lafiya ba. An gane yayi? Sai Allah ta'ala ya hana ka wannan. To kana ya haka. To mu je, maganganun suna da yawa. Na san za ku iya tuna wani hadisi na manzan Allah wanda ya ce wasu mutane kala uku ‘yan wuta ne, ban gansu ba. Daga ciki akwai mata wanda ya ce kasiyatun ariyat, ga tufafi amma tsirara suke, saboda tufafin yana gwada mai, yana gwada jikinsu, ana ganin jikinsu. Eh, kasiyatun ariyat. Bari mu je sharaɗi na biyar. Sharaɗi na biyar, Allah ya kuna thawbu mu'attiran fihi isaratan lirijali. Tufafin da kika yi hijabi da shi, kar a ji yana ƙamshi. An gane ai? Ana son kayan mace zama kala biyu. Akwai kayan da turare baya taɓa shi. Kuna ganewa? Akwai wata al'ada ta bare-bari, al'ada ce mai kyau, bare-bari ba? Eh, duk da yake can suke ƙarshen duniya, amma suna da ƙoƙari. Eh, akwai wata al'ada da suke da ita matansu, da an shigo ɗakinsu ƙanshi yake yi. Kai kana shiga gidansu za ka gane saboda turare. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, kuma abu ne wanda ya dace da shari'a. Amma dole mace ta samu wani zane, wani hijabi ta sagale shi, wannan fita za ta yi da shi, ya zama babu ƙamshi a jikin shi ko ɗaya. Ana ganewa ai? Malam, idan wata mace ta wuce ka, ƙanshin macen nan ya buga ka, sai shaidan ya ce ka juya ka ji mai ƙanshin nan wace ce, leƙa ka gani. Shaidan ba, kana leƙawa shaidan zai kama kanka ne ya sa ka kalli abu kaza da abu kaza da wuri kaza. Shine ma'anar hadisin manzon Allah, innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan. Mace tana fuskantowa ne a sawwarawan shaidan, ta ba da baya a sawwarawan shaidan. Mutum yi taka tsantsan. To kaji, eh, ba a sawa hijabi turare. Wai sai mata suna cewa wallahi malam saboda fita, ka san yaro yana maka tumbuɗi yana kaza, yayi tumbuɗin shi duk ya gama, ba za dai ki sa turaren ba. Ba a sawa, tunda an hana, an hana, ba tumbuɗi ba, ko amai zai yi kai, ko tunkuɗowa zai yi, tunkuɗo abin da zai tunkuɗo, amma dai ba a sa turare in za a fita, ƙaulan wahidan. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mar'ata idza statarat famarrat bil majlisi, duk mata da ta sa turare ta wuce maza, aw bil qaumi, ko ta wuce inda maza suke, Liyajidu rihaha, dan su ji kamshi. Fahiya kaza wa kaza. Annabi ya ce zaniyatun, matan nan mazinaciya ce. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar da ta sanya turare maza na jin kanshi. Allah ya gyara zukatanmu. Sai sharaɗi na shida, sharaɗin hijabi. Allah ya kuna fawu fihi tashabbuhun bin rijal. Kada yadin da kika yi hijabi da shi yayi kama da na maza. An gane ai? Akwai kayan maza, akwai kayan wa? Mata. To kada tsarin ki yayi kamar ke namiji ce. A'a, ki bayyana ke mace ce kuma ki tsaya a ke mace ce. An gane wannan? Ke mace ce kuma ki tsaya ke mace ce. Wannan shine abin da ake so wajen ɗiya mace. To sai ya zama an kiyaye wannan. Ko ya zama kayan da kika sa maza na sawa ba daidai ba ne. Wasu mata na sa wando, ba laifi ki sa wandon mijinki amma a gida. Idan za ki fito waje kar ki sa wando. In kuma kin sa wando ki tabbata hijabi ya rufe shi. Muna gane wannan? Amma mace za ga ta sa wando ana ganin wandon. Ku kiyaye. To sai sharaɗi na bakwai, Allah ya kuna libasa shuhura. Kada hijabin ke zama hijabi ne na neman suna. Ko a ce kai jama'a kun ga hijabin wance, ai ta ɗinka shi ne da shadda gezina. An gane ai? Shadda ta 500,000, shadda 500,000 ta ɗauka ta kai a maida mata hijabi. Ye, ‘yar gidan masu da shi, masu ƙumbar susa. Ko ba haka ba? Ato, da an ganki da wannan kayan za a gane. Wanda ya san tsadar kayan yana ganin ki da su ya san kaya ne masu tsada kika sa. Jama'a mun gane? Domin abin da ake cewa dillalin wada, ba ku ƙarashe ba, dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. A ƙware kuwa. Eh, dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Wanda zai san ya san abu shi zai san ƙimarsa da value ɗinsa. So da haka karki sa kaya na shuhura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sa kaya na shuhura a duniya ba zai sa ba a lahira. To Allah ya tsare mu. Na yi wannan da sauri ne fa kar a ce na gama, saboda wannan ya zama kunji. Sai magana idan muna da lokaci ma. Muna da minti 10. Na so in ɗan yi mana magana a gurgujen gurguje, musamman kan abin da ya shafi abin da ake magana wato na ainihin niƙabi. Ɗan ƙarin bayani ne kaɗan. Shi wannan niƙabi asalinsa yana nan dama al'adar Larabawa ce, musamman 'ya'ya masu ƙima suna sa shi don rufe mutuncinsu. An samu hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna fita, idan za su fita wajen wani abu, wata sana'a, ba wai neman kuɗi ba ba, a'a, amma wani dalili kan sa matan Annabi fita. Ana ganewa? Shi kuma Umar yana kishin matan manzan Allah. Umar ɗan Khattabi ya matsa cewa matan Annabi su rufe jiki. To sai wata rana ɗaya daga cikin matan manzan Allah wadda ake kiranta Sauda bintu Zama'a, wata mata ce doguwa, matar manzan Allah ce, tana da tsawo. Sauda bintu Zama'a, imra'atun tawila, ana ganewa, mace ce doguwa. Sai ta fito cikin dare bayan sallar isha'i. Fanada Umar, shi ko Umar da ya ganta sai ya kwala mata kira. Ana ganewa ai, Umar ɗan Khaddabi sai kwala mata kira, ya ce, "Ala qad arafnaki ya Sauda, ki sani ya ke Saudatu, mun gane ki, ke ce Saudatu matan manzan Allah." Kun san dalili? Mun gane ki kenan ba me ba a samu sirri ba. To daga nan sai Allah ta'ala ya saukar da ayar hijabi. An gane wannan ko? Ayar da idan mace ta sa hijabi ba za a gane ta ba, ita ce ayar hijabi. Dama ai suna rufe jiki tunda ba tsirara suke fita ba. Kun bayanci magana? Dalilin wannan hadisin yana nan cikin Muslim, yana cikin Bukhari. Sai aka saukar da ayar hijabi. Su bayan an saukar da wannan ayar hijabi, sai aka ci gaba da ainihin sanya hijabi. Daga ciki akwai wannan ayar, faɗin Allah ta'ala: "Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna, zalika adna an yurafna fala yu'dhain." Aya haƙuri, ina sauri. Wannan aya a ƙarƙashin ta malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi, suka yi ta kai komo. Daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Abbas, wanda ake kiransa Turjamanul Qur'an. Me ake kiransa? Turjamanul Qur'an. Malaman tarihi suka ce Abdullahi dan Abbas da annabi ya rasu, shi kadai ya zama jami'a, shi kadai jami'a ce, shi kadai jami'a ce. To kaji, eh, to mu je. Abdullahi dan Abbas a ƙarƙashin wannan aya yake cewa Allah ya umarci muminai mata an yi ghatsaina ru'usahunna, mata su rufe kansu. Kun gane magana? Mata su rufe kawunansu, wa wujuhahunna, da fiskokinsu. In jiwa? In ji wanda ya fi kowa sanin ma'ana Alƙur'ani, Abdullahi dan Abbas. Mata su rufe kawunansu, mata su rufe mai fiskokinsu. Eh, wannan kenan. To sai idan ka karanta Albaharul Muhit, shi ma da ya zo fassarar wannan aya, yudunina alaihinna min jalabibihinna, ya ce ala wujuhihinna, ala wujuhihinna, ana so mace ta rufe fuskarta ne. To kaji, shi ko Abu Sa'ud a cikin Aljilbab ya yi magana akan jilbab ɗin, yake cewa wani abu ne wanda mata suke sawa, ay yughattayna biha wujuhahunna wa abadanihinna, mace ta rufe fuskanta, ta rufe jikinta da shi, to ya zama hijabi. Ba yadda za a yi mace ta bayyana jikinta sai in wata buƙata ta taso. To kaji, Al-Imam As-Saddi yake cewa tughatti ihda ainaiha, kai idanu ma ba a yadda ki bari ba sai guda ɗaya. Shi da fahimta Imamu Saddi. Ana ganewa? Sai ido kwara guda. To kaji, wani sai ya ɗauka ni nake magana, bai san ba ni nake magana ba. Waɗanda suke magana su kai magana kan addini, kuma dole a ji. Ka je ka duba tafsiri na Abu Sa'ud wanda ya yi akan Hamish na Arrazi. Abubakar Arrazi shi ma akan wannan aya, ‘yan mata bari ku ji, ku da ake muku ƙarya wai budurwa kar ta rufe fuska don kar ta rasa miji. Ina mamakin wannan. A da gida idan akwai budurwa ma ba a sani lokacin salafus salih, sai daga baya a gano akwai budurwa, a samu mutumin kirki ya je aure ta. Idan kai kana ji kana iya warware matsalar musulunci, wallahi sunanka wahalalle. Ka bar musulunci warware matsalarsa, ba abin da za ka iya yi kai. Me yasa mutane suke shiga hurumin da ba nasu ba? Da ya zo fassara wannan aya ya ce a cikin wannan aya yudinina alaihinna min jalabibihinna dilalatun ala anna almar'ata shabba, cewa mace matashiya, mace me matashiya, ma'amuratun bi satri wajhiha, an umarce ta ta rufe mai fuskarta, alal ko anil ajnabiyyin, yani wa'anda ba muharramanta ba, eh, wanda ba ƴan uwanta ba kenan. To kaji, Aisha Allah ya ƙara mata yadda, ita ma cikin hadisi Take cewa mace fa in ta balaga, ta kai lokacin da ta fara haila, to fa ba a san a ga komi sai wannan da wannan. Sai aka ce fiska da tafin hannu. Shi ma suka ce a gida. Ibnu Jibrin daga Ibnu Sirin ƙarƙashin wannan aya, daga wa? Ibnu Ubaidat al-Hadrami. Ina tsinke abin ne ina muku a taƙaice. Da ya zo yana wa maza tafsiri a masallaci, da aka zo wannan aya sai ya ɗauki wani kyalle ya rufe fuskarsa, ya fito da ido ɗaya. Ana gane ba? Ya ce, kun ga yadda na yi? Suka ce ya ce shi ne ma'anar ayar, shi ne ma'anar me ayar. Ka dai san kai ɗan mana bakwai baka san ma'anar ba kamar yadda waɗannan suka sani. Daga ciki akwai mai Alƙadi Albaidawi, shi ma ya ce yugattaina wujuhahunna, mata za su rufe fiskokinsu. Wallahi jama'a, na san lokacin da aka bamu ya tafi, amma da za mu bibiyi wannan, aƙalla a cikin wannan akwai wurare, tafsirai da littafan malamai sama da wuri 20 da suka tabbatar da mace ta rufe fuskarta. Da'awa ta mata su rufe fuska ita ce daidai. Ana ganewa? Duk wanda zai kawo muku wata da'awa ta cewa mata su buɗe jikinsu, wannan da'awa ce gairu makabula, da'awa ce ba karɓaɓɓiya ba, kuma ba irin da'awa ba ce da ta dace. Allah muke roƙo ya gyara zukatanmu. Abubuwan suna da yawa, zan taƙaice a nan saboda wala Allah a samu 'yan tambaya ɗaya biyu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Daga bakin malam daidai buƙata, sannan kuma karatu mai mahimmanci. Allah ya saka malam da alkhairi. Kafin tambayoyi guda biyu zuwa uku, akwai gaban da malam ya fara tattaunawa a cikin karatu lokacin bai yi tafiya mai nisa ba, na abin da ya ce yana faruwa a yanzu, har shi ya ji kamar ma ba a Najeriya yake ba, yadda aka ce an samu ko ana samun wasu mazaje suna yin aure matansu ba su sani ba, a raba kwanan da kuma yini, yini na amarya wacce aka yi ta uwar gida ba ta sani ba, kwana kuma na uwar gida wacce aka yi ta kowa ya sani. Sai na tambaye malam, to me kawo hakan ko me ke kawo hakan? Sai ce ana tsoron matan. To wannan shine magana na gaskiya. Wanda suka yi aure ma nasu ya zama abun ƙaye, yana ma da kyau. Mun sani akwai mutanen da yadda suke da mata a gida suka kama musu gidan haya suke ciyar da su, haka kuma suke da dadiro a waje suka kama musu gidaje suna ciyar da su. Alaƙan da suke yi da wa'yancan matan nasu sunna, haka suke da wannan daduran na waje. Cinsu da shansu da lafiyarsu duk yana kansu. Wannan gari malam da muke ciki gari ne wanda ka zo na zo ya tara mutane iri-iri. Za ka ga mata baiwar Allah, ɗalibar karatu, ita kaɗai ce a wurin mijinta, amma saboda shakkanta da yake ko tsoronta da yake yi, ya gwammace je kama ɗaki a wani anguwan bata sani ba, ya ajiye wata matan yana yin duk abin da yake buƙata da ita. Kuma a wani lokaci su matan suke ba da daman irin wannan ya faru da su, bayan tsoro da ake yi. Sannan suna da karin maganar da suke cewa da kishiyan gida da gwamma kishiyan waje. Wai kazantan da baka gani ba wannan tsafta ce. Wai da a kawo ta gida ta riƙa haɗa kafaɗa da ita, kuma ka je can waje ka yi abinka ba ta ma san me kake yi ba. A irin wannan hanyar mun ga matan da salihan bayi ne, an ɗibo cututtuka an sa musu, ba su ci ba, ba su sha ba. A ƙarshe mazan sun mutu sun bar su, wa'yancan da aka ɗibo cutar a jikinsu sun mutu, ita da take salihan baiwa an mutu an barta da lalura, ba mai aurenta. Ina amfanin baɗi babu rai? Musulunci addini ne mai tsari.
Nakan yawaita gaya ma mata a munasaba irin wannan, idan kika ga take-taken mijinki mutum ne mai yawan kallace-kallace da hange-hange da leke-leke, to ki zauna da ke da shi a teburin ba juna shawara. Ni fa da wannan leke-leken gwamma ka shigo da ita gida kawai, duk abin da za a yi shi a gida, an zauna lafiya. Wallahi akwai mutumin da na sani, an kawo min kesin shi a garin nan, bai taba kawo matan shi na aure garin nan ba, amma karuwa ko daduro baya shekara ɗaya da guda ɗaya. A shekara yana iya canza guda biyu. In ya gama da wannan ya ɗauko wuta, in ya gama da ita ya ɗauko wuta. Asalin matan suna gida. Idan da za a yi bincike, bai rasa nasaba da irin halayyan matanmu wasu na wannan zamani. Akwai macen da ta buɗe baki ta faɗa a gabanmu, a gaban mijin, duk ran da ya gamsu zai yi aure bayan ita, don Allah ya sake ta. Mai dalili? Ta ce ita a duniya bata za ta iya zama da wata mata ba. Tare da cewa da za ka je gidansu ka bincika, sai ka ga mahaifiyarta ba ita kaɗai ba ce a wurin mahaifin, suna da yawa. Kuma ko ba haka ba, kila ba ita kaɗai aka haifa a gidansu ba, an haife su da yawa. To me ke kawo wannan tunanin a zukatan matanmu a yau? Wannan lecture ne mai zaman kanshi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana dalilan, mun gani, Allah ya haska mana. Babu lokaci, amma a ji tsoron Allah. Garin son zuciya, to za ki fada a bala'in da ba za ki fita a cikinta ba har a lahira. Da haka duk abin da Ubangiji bai haramta ba, kar mu haramta shi. Abin da Allah ya haramta, kar mu halarta shi. Allah ya tsare mana imani. Mun karanta hadisi da mata shekaran jiya muna karatu a nan, hadisin Bukhari da Muslim. Annabi yake daga cikin alamomin tashin duniya, duniyan nan ba za ta tashi ba, kiyama ta zo, sai wannan abin ya faru. Tabbataccen magana ne. Annabi ce za a samu yawaitan mata ya ninninka yawaitan maza, har zai kai matsayin da namiji ɗaya da za a tara mata 50 a bashi a matsayin shine ogansu, shine jagoransu, sai an samu raran mata 50. To me kike tsammani? Kin haifi mace, na haifi mace, ta haifi mace, sun haifi mace. Idan kowa ta doge akan irin wannan tunani naku na cutan da kike mishi, ba kya son wata ta zo ku cuce shi tare, sai dai ke kaɗai da ƙannanki da 'ya'yanki da 'ya'yan yayyinki da 'ya'yan ƙanninki mata da 'ya'yan kawunai da baffanni, su kuma ya za a yi da su? Kawai sai a ba su su mutu a gida ba su yi aure ba? Wanda bai dace da karantarwar musulunci ba, kuma ba ɗabi'a ba ce da ya kamata ce an samu mata masu addini da ita. Allah ka tsare mana imanin. To ɓangaren tambayoyi, saboda lokaci ba za mu yi dogon sharhi ba, kar makallawo. Tana cewa game da maganar turare da aka yi, to shin ita ma budurwa idan ta sa turare ta fita ta yi laifi kamar yadda aka yi magana akan matan aure suka sa turare? Kuma dokan ya tsaya kan matan aure ne banda budurwaye ko banda 'yan mata? Wannan shine tambayarta.
Wannan ba dogon magana ba ne. Doka idan Allah ya kawo ta, in dai bai ce banda wane ba, to har da shi. Don haka 'yan mata su ma su kiyaye. Babu inda aka ce mace ta sanya turare, hatta sanya fauda duk laifi ne, ko daga budurwa din. Idan aka zo neman auren ki gida, aka ba da dama a zo a duba ki a ga ko kin yi ko baki yi ba, a lokacin sai ki yan ɗige-ɗigen da za ki yi ki samu a karɓe ki. An gane ko? Duk abin da za ki ɗiga lokacin kiyaye ɗiga, domin an zo ganin ki ne. Akwai malaman da suka ce ma mace za ta iya zuwa ba hijabi domin an zo neman aurenta ne. Kai kuma ka ji tsoron Allah, ko da ka ganta ba taimaka ba, kar ka je kana ba da labarin irin yanayin jikinta. Waye ake ka? Kuma a san wa za a ba irin wannan dama. Don haka ba za a sa turare ba ga 'yan mata, ba za a sa ba ga zawarawa, haka nan ba za a sa ba ga matan aure. Wallahu alam.
To mai tambaya ta gaba take cewa Akwai wani abin da su mata suke yi ko wasu daga cikinsu suke yi. Wasu sukan sa dogon wando ko gajeren skirt ko gajeren wando, sai a ɗauko zumbulelen hijabi sai a sanya. A lokacin da wani uzuri ya kama za ta ɗaga hijabin don yin wani abu, to sai a ga wani sassan jikinta wanda bai kamata ba. Wannan tana cewa a ja hankalin su mata ne akan irin wannan ɗabi'a.
To, abu ne ma'aruf, ana ganewa ko? Duk abin da zai kai zuwa ga barna shi ma menene? Barna ce, don haka bari shine daidai. Wato abin nan da ake hana ku kada a ga jikinku saboda kada fitina ta yaɗu ne. An fahimta? Kada fitina ta yaɗu tsakanin mutane shine dalili. So ala ayi hal, an sani in dai mace ta sa hijabi ya gamsar da ita, amma in kika san za ki fito iska ya ɗaga hijabin a ga ainihin abin da ya shafi tun daga kafa zuwa kwabri da sauransu haka, wannan baya halatta, baya halatta.
To wannan ba tambaya ba ne, duk da ita ta yi shi ne a ta babin tambaya. In ma tambaya ne, to karatun da malam ya yi ya yi sai zama amsa. Wai wasu sun ce hijabi ba na musulmai ba ne, asali na arna ne, da haka haka abin yake. Kun ji ayoyi, kun ji hadisai waɗanda suke tabbatar da umarnin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mata su ainihin wato sanya hijabinsu da lullubinsu su rufe jikinsu ga baki ɗaya, a har ma da fuskansu da hannayensu idan an samu damar yin hakan shine abin da ya fi zamowa asali. Da haka ayoyin da aka karanta da hadisan da malam ya karanta dalilai ne akan wannan, ba buƙatar a ɓata lokaci a kai. Ko ma na waye, to wanda ji Qur'ani ya faɗa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Waɗannan ayoyi da malam ya karanta dalili ne akan hijabi wajibi ne, kuma addinin mu ne ya zo da shi. Duk wanda zai ce ya kwaikwaya, to ya kwaikwaya ne wurin addini. Wannan tana tambaya ne akan zamantakewa, suna zaune a gidan haya da wata, to amma ita tana so su yi zaman lafiya da wacce suke zaune tare da ita. Duk lokacin da take shige mata sai wancan ta riƙa nuna ba ta son hudda da ita. To ta bi ta, ta bi ta har ta gaji. A ƙarshe ita ma sai ta gamsu ko ta fita batunta a yi irin zaman da wancan take so ɗin. Idan ta yi hakan tana da laifi a shari'a? Na.
To ala ayi hal, babu wani laifi da aka yi, ba a saba ba idan kowa ya zaman shi a gefe ɗaya, illa abin da ba a so shine gaba. An gane ko? Sai a yi zama na kamun kai, wancan assalamu alaikum, kuna lafiya? Lafiya, to masha Allah, duk yara lafiya, iyakarta kenan. Amma sauran hulɗa da abokantaka babu, abokantaka ba dole ba ne, ƙawance ba dole ba ne. Ana ganewa? Idan akwai fahimtar juna a yi, in babu a bari, sai a zauna lafiya, shikenan. Kuma babu laifi a wannan a cikin shari'a, wallahu alam.
To wai kamar yaro ƙarami za a iya sanya mai turare za a fita da shi?
To duk wannan 'yan dabaru ne, domin in kin sa mai turaren za ki sa shi a jikinki ya kama jikinki. Abin da ake so a kiyaye, wasu malamai suka kamar mu'asirin suka ba da fatawa cewa za ka iya shafawa a hannu sai a ɗan goggoga mai, amma kada abin ya yawa. Amma tabbas ko mai turare ka runguma haka aka daɗe za ka ɗauki turaren. An gane ko? Abin da yasa ake hana ku shine kar ku shiga wancan tsinuwa ko da waccan mummunar kalma da aka saki. Wannan shine dalili. A cikin gida in baki sa turare kin zama ƙazama, amma a waje kada ki sa saboda taka tsantsan. Wannan shine dalilin. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba ku ikon haƙurewa da daurewa da kiyayewa.
To wannan a tambayar ta tana cewa miji ne wanda yake aurenta, amma sai ya sanya mata sharaɗin gaskiya shi a gidan shi ba za a sanya irin wannan hijabin zumbulele da niƙabi ba. In dai tana son zama da shi, to in za ta fita ko dai ta sa ƙaramin hijabi ko kuma ta sanya gyale, amma bai yadda da wannan hijabin na musulunci ba. Shin za ta haƙura ta zauna da auren ta ci gaba da bin abin da yake so, ko kuma ya za ta yi?
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man taraka shay'an lillahi Awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu domin Allah, sai Allah ya canja masa da wanda ya fi shi. Wannan ba miji ba ne, ba miji ba ne. Aikin miji ne ya wajabta wa matansa bin Allah, ba ya hana ta bin Allah ba, kuma ba ya da hurumi, domin umarnin Allah miji baya iya kau da shi. Ana ganewa? Umarnin manzan Allah miji baya iya kau da shi, ka'inan manya ku. Ba wanda ya nuna mashi ya zama mijin sai Allah, ba wanda ya bashi darajar da ya bashi sai Allah. To ya kuma zai ce ai watsi da umarnin Allah? Wannan ba miji ba ne, kuma ba wanda za a tsira tare da shi ba ne. Ta yi kina son shi sosai. Na'am, duk yadda kike son mutum, in ya saba Allah ki bashi. Kuma in kika bashi dan Allah, yadda na faɗi wannan magana ta manzan Allah, wallahi sai Allah ya canja miki wanda ya fi shi alkhairi, in dai kina da yaƙinin abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Ina mamakin namiji ya ce a saba wa Allah, ina mamakin wannan. Allah ya gyara zukatanmu.
To tambaya ta kusa da ƙarshe ta ce su biyu ne a wurin mijinsu, amma ita yake zaune da ita a nan, ɗaya kuma tana gida.
Masha Na'am.
To galiban in za su tafi gida sukan tafi tare da shi.
Na'am.
To idan ya je can ɗin, wai sai ta ga ya tare a wurin uwar gidan ko ta gidan, baya zuwa wurin ta ya kwana da ita. To wai ya yi adalci?
Asali almuslimuna ala shurutihim. Duk abin da za a yi, musulmi suna kan sharaɗinsu ne. An gane ai? Yanzu ke da aka zauna da ke ke kadai, kullum kina tare da miji, an yi adalci? Misali, ki kalla ki gani, an zauna da ke wata 2 ko 3, sai aka je gida aka yi sati 1, kila sallah aka je, ko sati 2. Yanzu wannan satin hakkin ga an yi watsi da ke? Ita waccan ba mutum ba ce? Eh, ba mace bace ita? Ba ta da buƙatar miji? Mutum ya kamata ya zama adili. Ke karan kanki adalci. Amma ya danganta da sharaɗin da kuka yi tun farko. Idan ita ce ta ce ba ta son zama a nan, duk lokacin da ya zo nan ya same ta, yanzu ita ce ta sarayar da haƙƙinta. Ke kuma kika ce kin zaɓi zama, to ko duk zaman da ake da kai a nan, in aka je can za a raba kwana, wannan haka yake. Amma idan akwai wannan sharaɗin, idan ko an yi nan naki ne, can nata ne, to kar ma ki sa rai. Kawai kin yi rakiya ne ki je ki sha kallon soyayya, kuma kin gani, ko ba haka ba? Rakiya kika yi, tunda ai kin yi taki a nan, to ki bari wata ma ta yi. Shi ne me? Shi ne adalcin. Ya danganta da sharaɗi, domin almuslimuna ala shurutihim, ya danganta da sharaɗi. Barin mata a wani gari idan ba ya kama dole ba, ba haka aka so ba. Ana son duk suna tare domin a raba ta keke da keke, kowa ya samu. Allah ya gyara zukatanmu. Na.
To mai tambaya kusan ta ƙarshe take cewa, a menene hukuncin akwai abaya da suke gani matan Larabawa sukan sa, babbar riga wanda zai sauka ƙasa mai faɗi, a sa safa a ƙasa, a sanya niƙabi, amma ba a ɗaura babban hijabi a kai ba. Wannan zai ɗauki matsayin hijabi ko kuma still ana buƙatar sai an sanya mishi hijabi a sama? Na.
A gaskiya wasu malamai suna halattawa, amma in ka kalli abun za ka ga duk wasu abubuwa na jikin mace yakan ɗan bayyana. An gane ko? Musamman ya danganta da irin jikin macen. So sanya hijabin ya fi zama natsuwa akan sanya irin wannan riga. Amma tabbas riga in ta rufe jiki ba a ganin mace, to shikenan za a ci ya biya buƙata, sai dai ba haka ake so ba. Wallahu alam. Amma ni ban cikin wanda ya halatta, ban halatta ba, sai dai ina girmama bayanin waɗanda suka halatta din. Eh, da yake su za su yi bayani ko da a gaban Allah. Eh, ba ni ba ne. Amma dai ni ba zan yadda da wannan tsarin ba. Idan ni ne za a yi a gidana, ba zai yiwu ba. To ni kun ji bayani na, ni ba zan yadda a yi haka ba. Kila shi wanda ya ba da wannan fatawa zai yadda a yi a gidansa. Wallahu alam.
To wannan saboda ba cikin karatu yake ba, amma dai tambayan kamar yana da dan muhimmanci, wai ya halatta musulmi ya mayar makafiri sallama? Sannan tambaya na biyu, shin ya halatta wai a tara kuɗi domin a ba waɗanda aka musu rasuwa? To bata ayyana wanda ya rasu ba, mai gidan ne ya rasu ko ɗa ne ko mata ce, bata faɗa ba. Amma tambayan ta farko cewa take, ya halatta musulmi ya mayar makafiri sallama in ya mishi?
To da yawa dai sun ce ba a amsa musu sallama, wasu dai a ce alaikum ko ba a amsa musu sallama.
Wasu dai sun kawo wasu dalilai cewa in sun yi sallama ana amsa musu, amma dai abin da ni na tafi a kai, ba na amsa wa kafiri sallama. Ni fahimta ta kenan. Waɗanda suka ɗauki wannan ɓangaren, na ɗauki bayaninsu kuma na gamsu da bayaninsu fiye da wanda suka ce a amsa sallama ɗin. An gane wannan ko? Wanda suka ce a amsa sallama suna da hujjoji, kuma hujjojinsu suna da kyau. So wanda suka ce ka a amsa suna da hujjoji, wanda ni na gamsu da wanda suka ce kar a amsa musu sallama. Da su na fi gamsuwa, kuma akan maganar su nake. Magana cewa ya halatta a tara kuɗi a kai gidan wanda aka yi rasuwa, wannan abu ne mai kyau, zai iya shiga ƙarƙashin wancan hadisi, isna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahu qad atahum ma yashghaluhum. Idan mutum ya rasu, gidansa ba a dafa abinci saboda ana cikin jimamin rasuwarsa, ko sai a dafa abinci a kai da sauransu. To wasu sukan yi ƙoƙari su kai ɗanye. Idan an kawo abinci ɗanye, kai kuma ka kawo kuɗin cefane, ka kyauta mana. Ko a tara wani abu a kai musu don su ɗan samu abin da za su riƙa ci na wani lokaci. Duk wannan abu ne mai kyau, yana ƙarƙashin albirru da aka ce wata awanu alal birri wattaqwa. Wallahu a'lam. Eh, akan kalla, tafaddal, bismillah, bismillah.